To nan dai har yau matan suka taru suka ce, ya Rasulullahi, ga mu dai yau mun taru, sai ka da wanda ka fi so a ciki. Gaya mana wanda ka fi so a cikinmu. Ne ce, to ku bani kwanaki, ba damuwa, zan gaya muku. Da suka tafi sai ya kira makeri, sai ya ce a yi mashi zobe guda tara, zoben azurfa, kuma duk a ƙawata su, a kawo mashi, ba wanda ya sani. Da aka yi zoben guda tara aka kawo, manzo Allah sallallahu sai ya riƙe. Duk ran da ya shiga ɗakin da ya sai ce, kin ga zobe nan ban ba kowa ba, ke kaɗai na ba, kuma karki gaya ma wani, karki tona asiri na, ki riƙe fa, akwai wani abu da na shirya maki, karki gaya ma kowa. Sai da ya gama ba su su tara, sannan suka dawo. To kwanakin ya wuce, wa ka fi so? Ya ce wanda na ba zobe. Kowa yana ganin an ba shi zobe, an kuma ce kar ya faɗa. Wa ka fi so? Wanda na ba zobe. Sai kuwa sun guyar da kai aka tashi. Zai zo, to annabi, kar fa ka gaya ma kowa ka ba zobe ne. Ya ce ai ba zan gaya ma kowa ba, ke ma kar ki gaya ma kowa. Wannan karantarwa ne na sai na Rasulullah, wanda al'umma annabi da annabi za ka yi koyewa na komin girmanka, komin darajanka, mace baka wuce ta zo ta ce maka azzalimi ba, ta ce maka baka adalci. Ai da matan annabi suka ce bai adalci ba, ai bai ce komai ba. Amma da Zulkhuwaisira ya ce ma annabi baka adalci, baka yi rabon kirki ba, ai annabi ya yi fushi. Ya ce wa man ya'dilu in lam adil, in ni ban iya adalci ba, waye adalci? Khibtu wa hasartu ila da yake wancan wani ne can daban yake ga ma annabi, amma mata suka ce ba su yi kai adalci ba, su yi shiru, sun koyar da kai da sauransu. Saboda haka annabi za a gaya ma adalci daga duk inda ka zo, ka ga dabara da siyasa ake tafiyar da su. Kaga ya biyar da su salin alin, kowa tana ganin annabi ya fi so na don zobe na wurina, annabi ya fi so na don zobe na wurina. To haka dai Allah ya gaya.